Sunana Aminu Aliyu Ahmad, limamin Juma'a na masallacin Juma'a da ke asibitin koyarwa Teaching Hospital na ƙarƙashin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan garin Bauchi, ko mu ce birnin Bauchin Yakubu. Farko, watan Ramadana wata ne mai alfarma da aka sani, kuma wata ne da idan ya kusanto, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin albishir wa sahabbai cewa ina muku albishir, wata mai daraja, wata mai alfarma, watan da ake ninninka ayyukan lada a wannan, kuma ake kama aljanu da sauransu. Ya faɗi wannan, yana musu albishir don ya fara tunatar da su su fara kintsi. To daga nan mutum sai ya fara tunani fato a watanni da suka shige, Rajab da yanzu kamar da watan Rajab da Sha'aban da dai makamantansu, da ya yi sabon Allah, yana ayyuka na munana, to sai ya yi shiri ya bar su, ya fara shirin barin waɗancan sabon Allah ɗin, din kar ya zamanto kuma ya shigo Ramadana yana cin aikata sabon Allah. Sai ya fara shirin karatun Alkur'ani, zikiri da haila, ya saba da su, ya fara wannan shiri kafin Ramadana. Sannan kuma ya mai da hankali wajen sauraron ko kuma duba ganin wata don a tabbatar cewa an samu an ga wata, bai samu kansa cikin waɗanda suke taurin kan ɗaukan ganin wata ko suke kokonto ba. To wannan shi ma yana daga cikin shiri da zai yi. Sannan kuma mutum ya tsara ya ga cewa da me da me nake so na yi a Ramadana na wajen ibada, karatun Ƙur'ani, abin da dan wa na iyalai na, zuwa ran je in ji karatu ko inda zan je in yi karatu, activities da zai tsara sai ya fara tsarawa, da yadda kuma da ya kasuwancin shi, da kuma me ya kamata ya yi sassauci. To a wannan lokaci shi tun Ramadana ya kusa ya yi shiri, domin sahabbai suna Allah Allah watan Ramadana ya zo, domin a lokacin wata ne da suke barin komai su ba da muhimmanci wajen yin ibada. Don mutum bai tsara shi ba, sai Ramadana ya shigo ya kasa gane me yake, ya ɗaya ɗauki azumi, amma sai Ramadana ya tafi ko ya ƙare, shi bai san wani tsari ya yi wanda zai mori wannan Ramadana ba. In aikin ƙwarai ne, to sadaka da zan riƙa yi, yaushe zan riƙa yin sadaka, me zan yi, zan riƙa ba da abinci da safe ne ko na asuba ko na dare, ya dan yi shirin in riƙa ciyar da mutane ko min kashi, ina ran tafi gurin karatu, yaushe dan karanta Qur'ani, yaushe zan, to waɗannan abubuwa dole ya tsara ya ayyukansa na ibada da yake yi, ya ƙara su, ya tsara su. Waɗanda kuma yake na neman kuɗi da sauransu, ya yi ƙoƙari ya rage su. In ba haka ba, sai Ramadanin ya shigo shi bai mai komai ba, kuma ya rasa gane ya zai yi. To wannan yana da kyau, abin da shafi iyalansa, shi ma kansa ya yi wannan tsari, da kuma inda zai sa ya yi, in akwai aikin da zai yi nashi na daban, to shi ma ya sa, in akwai garin da zai je, in akwai umara da zai, duk waɗannan to mutum da ya tsara su ne a watan Ramadana. Kuma ya ga cewa to wani azumi dama ya saba yi, to yanzu kar a yi inda in ya zo zai iya yi ko da Ramadana kafin ya zo saboda ya saba, ko kuma a bai saba, to yanzu bari ya bari ya dakatar da yin wani azumi wanda bai saba yin su ba, saboda kar ya haɗu da watan Ramadana da ranar da Annabi ya hana na cewa kar a ɗauki azumi a lokacin da ake ganin kokonton watan Ramadana. To a dai taƙaice, dole wannan mutum ya zauna ya yi shiri, ya tsara wa kansa yadda zai fara. In ma akwai wasu abin nan azumi da ya saba yi, sai ya karasa, wanda kuma ba yi sai ya haƙura. To sai ya tsari, in akwai wani bashi da ake bin shi ko wasu abubuwa, ya yi ƙoƙari ya biya. In akwai wani zakka yake son yi, ya tsara yadda zai ya biya a wannan wata, tun da yana da matsayi, yana da muhimmanci. To wannan yana da kyau, abin da ya kamata mutum ya yi kafin ya san ya yi shirin dumfaran watan Ramadana, ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara halayensa, ya bar laifuka, ya guji tsoro, domin kare ya shiga wata mai alfarma da kuma manyan laifuka. Kun ga shi ta ninka laifukan ake yi, ba rage su ba. To haka kenan mutum ya riga ya shiga can da aikin alheri, shi ya rubanya mishi aikin alheri. In ya shiga da laifi kuma, to Allah ya sauke. Yace ya man asa rabbahu fi shahri Ramadan faqad ataka shahrul Qur'ani. Yace wani mawaƙi yake cewa da kayi sabon Allah a Rajab, kayi a Sha'bana, to ga watan Qur'ani, fala tusayyirhu aidan shahara isyani, kar ka kuskura ka mai da wannan wata kuma watan sabon Allah. Yace wa qum fihi wajtahid min tasbihin wa Qur'ani, ka tsaya ka dage a wannan wata, karatun Alqur'ani, tasbihi, haylala, zikiri, salatin Annabi. Da ya ce fa innahu shahru Qur'ani, ya ce domin wata ne na karatun Alqur'ani, kenan ba wata ne na sabon Allah ba. Wannan abin da wancan malami ya faɗi kenan.